Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatini wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Ya salamun alaikum ya jama'atul muslimin. Yau ina jin zai zama a 6 kenan ga watan 8 Ogas shekara 2019, safiyar Litinin kenan. Za mu ɗora a cikin Suratul Araf, aya ta 31 za mu ɗora insha Allah. Allah ya ce, ya bani Adama, ya ku ‘yan Adam, ku zuzi na takum inda kulli masjid, ku ci adanku a kowane masallaci. Kaga Allah na buƙatar ka ci ado zuwa masallaci, kai kuma sai ka ci ado ranar kai amarya, ranar angwancinka. Allah ya ce kulu washrabu, ku ci mai kyau, ku sha mai kyau, wala tusrifu, kada dai ku yi mana ɓanna. Innahu, yadda lamarin yake, shi Allah la yuhibbul musrifina, baya son mabannata. Ka ci ka ji daɗi, kai sadaka, kai wa addini aiki, shine amfanin dukiya. Sai Allah ce kul, ka sanar da duniya, wai man waye isa ma harrama zinatallahi, ya haramta wannan kayan ado na Allah, allati akhraja li ibadihi, wanda ya fitar dan bayinsa, wa ɗayyibati, da abubuwa masu daɗi, minar rizqi, na arziki. A cewa kakkace ka ƙoshi, annabi ya raba ciki uku, da yatsa uku yake ci. A'a, ba dai annabin da Allah ya aiko ba, sai dai na ɗaɗɗe na bayan fage wanda Allah bai sa shi ba. Amma Allah ya aiko annabi, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, halali, ka zauna guri mai kyau Allah ya hore. Sai Allah ce kul, ka sanar da duniya, hiya, su tarin kayan adam malil ladzina amanu, dan masu imani aka yi su hole su ji daɗi, fil hayatid duniya, a rayuwar duniya. In an je lahira yan gaban goshin Allah ne, yan lela ne, kalisatan, keɓantattu ne daga mumini sai mumini yawmal qiyama. Kazalika nufassilu ayati, haka muke daddale muku waɗannan ayoyi, liqaumin ya'lamuna, ga wanda suke da ilimi. Wanda bai da ilimin Qur'ani bai san haka ba, zai samu dukiyar a hana shi jin daɗin ta. Na haka kulka ga musu, inna ma harrama rabbiyal fawahisha, Ubangiji na da ya hana banna, kada dai ai banna. Idan kana da buƙatar aure ne, ka yi cikin dukiyar da Allah ya baka ko nawa ne, amma kar ka nemi ta waje. Ma zahara minha, abin da ya fito fili na ɓanna Allah bai buƙata, wa ma baɗana, da abin da yake a ɓoye, wal isma, da duk wani laifi, wal bagai, da zalunci, bigairi haƙi, ba ta hanyar gaskiya ba, wa an tushriku billah, kada ku kuskura ku yi wa Allah haɗin gwiwa. Allah ya ce, wane ya ce, akan malami na zilbihi sultanan, abin da Allah bai saukar da hujja ba akai. Wa an taqulu ala Allah, kada ku kuskura ku riƙa faɗin wani abu ku dangana ga Allah, ma la ta'lamuna, abin da ba ku da ilimin Qur'anin ne ya ce haka. Wa likulli ummatin ajalun, duk wata al'umma da ka sani tana da iyakan lokaci. Fa iza jaa ajaluhum, idan lokacin su ya zo fa, la yastakiruna sa'atan, kowaye kai Allah ce ba zai jinkirta muku awa ɗaya ba, wala saqadimuna, kafin ya zo kuma ba zai gabatar da shi ba, da lokaci yayi sai an yi, in bai ba ba za a yi ba. Naka ya bani Adama, ya ku yan Adam, in ma ya ce nakum rusulun minkum, ko da wasu ‘yan aike za su zo daga cikinku, ya kusuna alaikum ayati, suna tantance su bayyana muku ayoyina, famanittaka, wanda ya kiyaye bi ka'ida, wa aslaha, ya gyara ɗabi'a, wala khawfun alaihim, wannan ba su da tashin hankali, wala hum yahzanuna, ba za su riƙa bakin ciki wajen na barin duniya ba. Wallazina kazzabu bi ayatina, amma fa waɗanda suke karyatar da ayoyinmu, wasu takabaru ana, suka yi girman kai, su ba su da lokacin ma duba ayoyin, ula'ika ashabun nar, wannan su ne kwamitin yan wuta, hum fiya khaliduna, kuma su dawama ne a ciki. Fama nazlamu, ba mafi zalunci ai fiye da mimman iftara ala Allah kaziban, wanda ya kirkiri ƙarya ya jona wa Allah, au kazzaba bi ayati, ko ya ƙaryatar da ayoyin Allah. Ulaika, waɗannan su ne yanaluhum nasibuhum, gagarumin sakamakon nan zai kai gare su, minal kitabi, na kashedin da aka yi musu a wannan littafin. Hatta idza ja'atuhum rusuluna, har akai lokacin da jakadunmu za su zo, tawaffawnahum, suna karɓar rayukansu, qalu, za su yi musu gori, aina ma kuntum tad'una min dunillah, yau ina waɗanda kuka kasance kuna bautawa ba Allah ba? Su da kansu qalu, za ce ballu anna, sun ɓace mana, mu kanmu ba mu san ina suke ba. Wa shahidu ala anfusihim, za su ba da shaida a karan kansu rannan, annahum kanu kafirina, sun tabbatar cewa sun zama kafirai na haƙiƙa. Sai Allah ya ce qala dukulu fi umamin, za a ce to ku shiga cikin al'ummar da kad kalamin qaulikum, sun daɗe da mutuwa kafin ku, asararru, minal jinn wal insi, ɓangaren aljanu da mutane, finnari, cikin wuta. Kullama dakalat ummatun, duk sanda wata al'umma ta shiga, la'anat ukuta, za ta tsine wa ‘yar uwarta da ta tara a ciki, hatta izar dara kofiha, har lokacin da za a haɗa su a ciki jami'an gaba ɗaya, qalat ukurahun, jama'a ƙarshe za su ce wa li'ulahun, na farkon da suka tara ciki, rabbana ha'ulai, a.
Ai ku rabbana, Ubangijinmu, waɗannan ai su ne aballuna, suka ɓadda mu, muna neman alfarma, fa'atihim azabar da'ifan minan nar, ka zo musu da wata azaba ninki ta wuta wadda ta fita mu. Kala, sai Allah ya ce da ku da su, tunda kun ji mun faɗa kun ƙi, su kuma sun bautar da ku, li kulli da'ifin, kowanne ninkin azaban ne a kansa. Walakin la ta'lamuna, sai dai ba ku san Allah ba ne, yau za ku san shi. Wa qalat ulahum, na farko farkon da aka fara afkawa wutar za su ce li ukrahum, da na ƙarshe, fa ma kana lakum alaina min fadl, gashi ba ku da bambanci, gashi kuma a duniya suna har ma sujjada ake musu, har ma a kira su Allah, dan nan kuma za su ce gashi da mu da ku duk ɗaya. Da haka fa zuqul azaba, ku ci gaba da ɗanɗana azaba, bima kuntum taksibuna, sakamakon abin da kuke aikatawa na duniya. Innal ladzina kazzabu bi ayatina, garanti waɗanda suke ƙaryatar da ayoyinmu, wastakbaru anha, suka yi wa ayoyin girman kai, ba su da lokacin karanta su balle su san addini. Waɗannan la tufattahu lahum abwabu sama'i, ba za a buɗe musu ƙofofin, an kira sama ne, ƙofofin sama ana isti'ara, albarkatu Allah yake nufi, ƙofofi na albarkatu ba za su taɓa zama lafiya a duniya ba. Sannan in an je lahira, wala yadkhuluna jannata, ba za su shiga aljanna ba. In kwa kaga sun shiga, hatta yalijal jamalu, sai raƙumi ya kutsa, fi sammil kiyaɗi, ta kafa allura. Wa kazalika najzil mujrimin, haka muke saka wa dukkanin wani maɓannaci a duniya. Lahum min jahannama mihadun, suna da wata irin shimfiɗa ta bala'i a jahannama. Wa min fawqihim, sama da su, gawashun, akwai wani irin rufi na bala'i. Wa kazalika najzil zalimin, haka muke saka wa duk wani azzalimin da ya ƙi Alqur'ani. Wallazina amanu wa amilus salihat, waɗanda suka yi imani tare da aiki na gari, la nukallifu nafsan illa wus'aha, ba za mu ɗora wa rai abin da ba zai iya ba sai wanda zai iya. Ulaika ashabul janna, wannan su ne kwamitin yan aljanna, hum fiha khaliduna, masu dawama ne a ciki. Wa naza'na ma fi sudurihim, a aljanna za mu tsame mu cire abin da yake cikin zukatansu, min gillin, na ƙyashi, tajri min tahtihimul anharu, ƙoramu na gudana ƙarƙashin su tsakanin gidajensu. Wa qalu alhamdulillahi allazi hadana li haza, za su ce godiya ta tabbata ga wanda ya shiryar da mu akan wannan littafi. Wa ma kunna linahtadiya, duk dabaran mu ba mu kasance wanda za mu iya shiryar da kanmu ba, laula an hadana Allahu, ba dan Allah ya shiryar da mu ba. Laqad ja'a rusul rabbina bil haqq, haqiqa jakadun Ubangijinmu sun zo da gaskiya. Wa nudu an tilkumul jannatu, za a yi kiransu waccan fa ita ce aljanna ku, uristumuha, an tanada muku ita, bima kuntum ta'maluna, sakamakon aikin da kuka yi wa Allah. Wannan shine aya ta 43 a cikin Suratul Araf. Za mu kwana kuma sai Allah ya kai rayuwa sati na gaba. Anan nake ce da ƴan uwa, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.